Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da marayu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kula da haƙƙin marayu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwaɗaitar da mutane cewa su duba haƙƙin marayu kuma su kula da su. Idan mai kallo bai manta ba, kafin mu tafi hutun lokaci mun karanta wani hadisi ne mai mahimmanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana falalan macen da mijinta ya mutu ta zauna ta kula da 'ya'yanta ta tarbiyyance su har suka zama mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ne farkon wanda zai buɗe aljanna, sai in ga wannan macen tana ƙoƙarin ta shiga aljanna tare da ni. In ce wace ce ke? Sai ta ce ni wata mata ce qa'adtu ala aitamin li, wato na zauna game da wa'insu 'yan marayu nawa da aka mutu aka bar mun. Ta zauna ta haƙura da auren duk da zuciyarta na so, amma ta haƙura ta tsaya ta duba yaranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalanta. Kuma idan ba a manta ba, a daidai wani lokacin kuma na ce wannan ya danganta wanda za ta iya haƙuri ne da mutuncinta, cewa ba za ta yi amfani da wannan daman ba kuma ta je tana lalata a waje. Idan dai za ta ce ba za ta yi aure ba domin za ta duba marayunta, amma kuma ta je tana abubuwan da ba su dace ba, to ai gara ta yi auren, saboda idan ta je tana duba marayu da kuɗi na haramun, kuɗi na zina da kuɗin da ba su dace ba, to ko ta yi wannan aikin Allah tabaraka ta'ala ba karɓa zai yi ba. Shine wani malami ke cewa wa mut'imatul aitami min kaddi farjiha lakil wailu la tazni wa la tatasaddaqi. Kaga mace wadda take ciyar da marayunta da kasuwanci ko kuma ladan zinan da take yi, ya ce mata lakil wail, boni ya tabbata gare ki, la tazni, kar ki yi zina, wala ta tasaddaqi, kada ki yi sadakan, tunda baki da abin sadakan ki haƙura kada ki yi zina, ki tafi ki aure ya fi miki. Saboda haka Nabi sallallahu alaihi wasallama ya kula da haƙƙin marayu sosai, kuma kullum yana nuna mana cewa ya kamata mu kula da haƙƙinsu sosai. Nabi sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma inni uharriju haqqal al-dha'ifain al-yatim wal mar'a. Allahumma inni uharriju haqqal dha'ifain al-yatim wal mar'a. Annabi sallallahu alaihi yana addu'a yana cewa ya Ubangiji, lallai ni na matsa akan haƙƙin wato masu rauni guda biyu, na matsa su a rinka biyan musu haƙƙinsu, masu rauni guda biyu, na matsa kuma lallai ina nuna cewa lallai haƙƙoƙan wa'innan masu rauni guda biyu haƙƙinsu taɓa shi na da zunubi babba, ya kamata mutane su guje shi. Su waye masu rauni guda biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-yatim wal mar'a, da maraya da mace. Maraya kada ka ga ba shi da wanda zai tare mishi, kada ka ga iyayen shi sun mutu kai ma ka ce to bari ka zalunce shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana masu cin kuɗin marayu to wuta suke cin ma cikinsu. Kula da maraya ibada ce babba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa hatta shafa kan maraya, ka shafa kan shi idan kana fama da tsauri na zuciya, zuciyarka ana karanta mata ayoyi, ana karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka iya yin kuka, baka iya zubar da hawaye, zuciyanka ba ta raurawa saboda ana karanta ayoyin Allah, saboda ana karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka samu wato qasawa fil qalb, ka samu qaswa, ka samu kaushin zuciya. To me daga cikin magungunan da suke magance kaushin zuciya? Akwai shafa kan maraya, ka shafa kan shi. Sannan ya tabbata a hadithi Allah tabaraka ta'ala zai maka maganin wato taurin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cin haƙƙin maraya Wato aiki ne mummuna babba wanda Allah tabaraka ta'ala baya so. Sa'annan haka mace ita ma tana da rauni. Kar ka ga tana da rauni ka ce bari ka ci haƙƙinta, ba wanda ya isa ya ƙwatan mata haƙƙinta. Allah tabaraka ta'ala yana tare da mu kuma zai bi mu kowa haƙƙinsa a ran tashin alƙiyama. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana gaya mana cewa idan ka zalunci wani, ka yi ƙoƙari ka biya shi haƙƙinsa kafin ran tashin alƙiyama ya zo, qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. A lokacin babu taro ba sisi a wannan ranan, bil hasanati was sayyi'at, da kyawawan ayyuka ne da munana ake yin mu'amala. Wannan kusan a taƙaice kenan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da marayu. Idan muka ɗan matsa kusa da marayu, akwai mace da mijinta ya mutu, ita ake ce ma al'armala. Ita armala wanda mijinta ya mutu, ba ta da miji, mijinta ya mutu, su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausaya musu, kuma ya kwaɗaitar da mutane cewa su rinka tausaya musu kuma su rinka duba su, su rinka duba bukatunsu. An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru dhikr wa yuqillu al-laghu wa yutilu salah wa yuqassiru al-khutba wa la ya'nafa an yamshi ma al-armala wal miskin fayaqdi lahu al-haja. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin halayensa da yadda yake mu'amalolinsa, yukthiru dhikr. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yana yawan ambaton Allah, saboda ambaton Allah aiki ne babba. Ambaton Allah aiki ne babba wanda Allah tabaraka ta'ala yake so kuma yake nuna cewa abu ne mai girma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ambaton Allah. Allah ya ce fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, fadhkuruni adhkurkum. Daga cikin fa'idan ambaton Allah shine zaka yi Allah yi maka. Allah in ka ambaci Allah, shi ma Allah ya ambace ka. In ka ambaci Allah cikin taro, Allah ya ambace ka cikin taron da ya fi taron da ka ambace shi, cikin taron mala'iku da manyan mutane, Allah tabaraka ta'ala zai ambace ka a wurin. To cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan ambaton Allah, ba irinmu ba sai yawaita surutu ba. Muna yawaita surutu, muna yin abubuwan da za su kawo mana ƙeƙashewa da busa yawan zuciya. Wa yuqillu lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta wasa, yana ambaton Allah sosai, yana karanta wasa. Wa yutilu sala, yana tsawaita sallah, musamman sallar nafila. In Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sallah yana tsawaitawa, sai ya karanta Baqara, Ali Imran, Nisa'i a raka'a ɗaya a sallan dare. Wa kasrul khutba, ranar Juma'a kuma yana tsawaita sallah kuma yana taƙaita huɗuba, baya huɗuba har mutane su ƙosa su gaji, awa ɗaya, awa biyu, awa uku, duk mutane su yi zufa, duk su gaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taƙaita huɗuba, baya matsawa mutane. Wala ya'naf an yamshi ma al-armalati wal miskin fa yaqdi lahu hajatahu al-haja. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya girman kai, baya ki idan wanda mijinta ya mutu ta zo da buƙata, tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya mata wannan bukatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita, tare da ita, yi mata abin da take so, tana da buƙata ba ta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yi mata abin da take so, ya ba ta abin da take buƙata. Wal miskin, haka wanda bai da shi, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi tare da shi, ya biya mishi bukatun shi, ya babbashi abubuwan da yake so sallallahu alaihi wasallam. Haka halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Anas ibn Malikin radiyallahu anhu arda yana cewa in kanat al-armalatu, in kanat al-amatu min ima'i ahli al-madinati la ta'khudhu bi yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatantaliqu bi haythu sha'at. Zaka samu ƙaramar yarinya ko baiwa ko ƙaramar yarinya za ta zo ta kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ta tafi da shi duk inda take so. Tana son a yi mata wani aiki ne, tana son a biya mata wata buƙata, tana son wani abu ya gagare ta, tana son a yi mata. Ta rasa wadda za ta je ta samu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shugaban al'umma. Ta ja hannun shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bi ta. Sauƙin mu'amala, rahama irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba, zai bi ta duk inda take so a je, inda take so za a je, kuma abin da take so a yi mata, abu ne ya gagare ta, a bata, a yi mata. Anas din ya ƙara cewa ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasulullah, faqalat ya Rasulullah, inna li ilayka haja. Ta ce, ya annabin Allah, ina da bukatuwa zuwa gare ka. Ta ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya ummu fulanin, ijlisi fi ayi nawahi as-sikak shi'ti hatta ajlisa ilayki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya ke mahaifiyar wane, bai ma kira ta da suna ba, ki je ki samu inda kike son ki zauna a ko'ina cikin wurare a Madina, duk inda kike so ki je ki zauna. Idan kika je kika zauna, zan zo in same ki a wurin in biya miki bukatanki, abin da kike so in miki. Fajalasat, fajalasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zauna, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya zauna tare da ita hatta gadat hajataha, sai da ta nemi ta samu abin da take so wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai matsa mata ba. Abinda hadisin yake son ya nuna mana cewa mace za ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da wata buƙata irin ta rayuwa, kila ba ta da shi a gidanta, tana da mushkila, tana da matsala da mijinta, ko tana da matsala da 'ya'yanta, tana cikin damuwa, tana bukatan wanda zai kwaranye mata wannan damuwan. Za ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi mishi sallama, ta same shi, ya Rasulallah, ina da matsala, ina da buƙata, kaji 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 kaji, ko kuma ina son in magana da kai, amma ba ta son ta magana da shi a cikin mutane. Zai same ta. Anas ya ce ta je ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same ta inda take zaune, ta faɗa mata shi bukatunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya biya mata bukatun nan gaba ɗaya. Ya kake a matsayinka na shugaba ko malami? Sai an yi iso za a zo wurinka, wasu ba su da lafiya, wasu kafin a gama iso, kafin a gama protocol, kila ta mutu. Idan ba tana da ɗa ne wanda ba shi da lafiya, kila shi ma yaron ya mutu. In haihuwa za a yi mishi, ya zo yana neman ka, sai an bi protocol, an bi protocol, kila matan rayuwanta ta salwanta. Kaga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da mutane, kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake biya wa mutane bukatunsu sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya shiga cikin matsala kamar irin wannan matan, ya annabin Allah, ina cikin matsala, ina son ganin ka. Ya ce, wance, je ki zauna duk inda kike so, ba ki je ki jira na aure kaza ba, duk inda ki ce ki zo ki, inda kike so ki je ki zauna, ina zuwa in same ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same ta, ya kwaranye mata matsalolinta, ya biya mata bukatun da take so sallallahu alaihi wasallam. Wa'innan duka, yan uwa masu albarka, muna kawo su ne domin mu koya daga cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wani matsayi da kake tunanin kana kai, duk wani matsayi da kake ganin kana kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka. Amma ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da irin wa'annan mutanen masu rauni, irin wa'annan nau'o'i na mutane wanda suke da rauni, ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da su. Shin mu ma haka muke, ko kuma muna daka musu tsawa? Allah Tabaraka wa ta'ala dai ya ce, fa ammal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Kaga maraya fala taqharhu, kar ka yi mishi fin ƙarfi don kana ganin shi maraya ne, ba wanda zai bi mishi haƙƙin shi, ba wanda zai bi mishi kadin shi, ka cuce shi, ka zalunce shi. To Allah tabaraka ta'ala ya isa ya ƙwaci haƙƙi a wurin mai ƙarfi domin mara ƙarfin. Fawailun thumma wailun thumma wailun liqadi al-ard min qadi samai. Yace ila dayyani yawmin dini namdi wa inda Allah tajtami'u al-khusumu. Kana jin kafi ƙarfin kowa, baka fi ƙarfin Allah ba. Allah tabaraka ta'ala zai iya saukowa da kai, yi maganinka duk matsayinka. Wa amma sa'ila fala tanhar. Mutum ya zo yana da buƙata, ya zo yana roƙo, idan ba za ka bashi ba kar ka yi mishi tsawa ka kore shi. Wa imma turidanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Idan ba za ka bashi ba, idan kana da matsala, kai ma kana cikin damuwa, ko ba za ka iya bashi ba saboda wasu dalilai, in ka tashi magana to ka gaya mishi magana mai sauƙi, kar ka kore shi. Tashi, dama ku macuta ne, za ku zo da siffan miskinai, za ku zo da wane ne, kuna cutan mutane, kuna zaluntar su. A'a, idan an taɓa cutanka ko kuma waɗansu sun taɓa shigan waɗanda ba su da shi, sun shiga miskinai sun cuci wasu, shi kenan ya kulle ƙofa. Wannan aikin da suka yi ya kulle ƙofa, ba za ka ƙara taimaka ma wani ba. Idan miskinin gaskiyan ya zo wurinka ka taimaka mishi ko ka ƙi taimaka mishi ba, yana jin yunwa ka ƙi bashi abinci, bashi lafiya ka ƙi bashi kuɗin da zai je asibiti, ka ƙi taimaka mishi, rayuwar shi ta salwanta ko ya shiga cikin matsala, Allah tabaraka ta'ala ba zai ƙyale ka ba. Duka wa'innan abubuwan ya jama'atul khair ana kawo su ne, ana nanata su, ana maimaita su, kuma a kawo wancan, a kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wa'incan wato dangi na mutane, a kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wa'incan dangi na mutane, saboda duka a rayuwarmu ba za ka rasa tsintan kanka a cikin ɗaya daga ciki ba. Mun kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗalibansa, mun kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam a kasuwa, mun kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam a fagen daga a matsayin sojoji ko wato kwamandan sojoji gaba ɗaya. Mun kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan shi, mun kawo mu'amalar Annabi alaihi salatu wasallam da ƙananan yara, mun kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da marayu, mun kawo mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wa'inda mazajen suka mutu. Duka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya kuma yake nuna mana mu yi. Duka wa'innan ba za ka rasa samun kanka a ɗaya daga cikin wa'innan ba. To me ya kamata ka yi? Wato mafita ita ce ka bi shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mutum zai dace kuma ya ci nasara. Ina ganin zan taƙaita a nan insha Allahu, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka ma wato waɗanda suke tsaye akan gidan TV na Wisal Hausa, ya saka musu da alkhairi akan abin da suke kaddawa ma musulunci da musulmai, kuma ya ɗora wa'innan kyawawan ayyukan nasu akan mizanin kyawawan ayyukansu na ran tashin alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,